'Yan bindiga sun sake komawa Gobir, sun yi wata babbar ɓarna. Ta inda ya fi siriri dai ta nan yake fara tsinkewa. 'Yan bindiga sun taɓa sun ji da laushi, sun ci gaba da taɓawa. Domin kuwa ko a lokacin da suka gudanar da babban ta'addanci wa Sarkin Gobir, da an ɗau ƙwaƙƙwaran mataki da hakan bata sake faruwa ba. Tunda suka sake komawa a yanzu haka da ake magana, suka sake sace mutane 150 a masarautar ta Gobir. Wannan mummunan labari shine babban labarin jaridar Daily Trust ta safiyar yau. Yayin da muka buɗe cikin labarin, labarin kuwa na cewa 'yan bindiga sun sace mutane sama da 150 tare da kuma sace shanu sama da 1,000 a wasu ƙauyuka da ke masarautar Gobir ta jihar Sokoto. Wannan lamari na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa ya cika a hannun 'yan bindigar. Ko a bayan wannan mutuwa tasa da ta yi wa al'ummar masarautar Gobir ɗaci da ma sauran al'ummar Najeriya, matasa suka hau kan titina suka fara gudanar da zanga-zanga, wanda hakan ya tilasta gwamnatin ta jihar Sokoto ta sanya dokar hana fita a Sabon Birni. Da yake tabbatar da faruwan al'amarin, Farfesa Bello Bada, wanda yake a sashen harshen Ingilishi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo, ya ce abin takaici ne matuƙa yadda 'yan bindiga suka sake dawowa da wannan mummunan ayyukan nasu a wannan yanki kwanaki ƙalilan bayan kashe Sarkin Gobir ɗin. Ya ce babban abin takaicin ma shine muhimman mutane a wannan yanki fa suna da wayoyin namban waɗannan 'yan bindiga, sukan zanta da su. Me hakan yake nufi kenan? Kaga cewa an san ma su waye waɗannan mutane. Ya ce ta yaya za a yi a kaɗa shanu har sama da 100 a wannan yanki? Wai shin shanun suna da fuka-fuki ne? Ina jami'an tattara bayanan sirri namu? Ta yaya za a yi waɗannan 'yan ta'adda su riƙa ratsa ƙauyuka da garuruwa suna wucewa ba tare da an dakatar da su ba? Shi ma ɗan majalisa mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Aminu Boza, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce akalla mutane 150 ne aka sace su a tsakanin Tsamaye da Sabon Birni. Ya ce kwana ɗaya rak bayan 'yan bindiga sun kashe Sarkin Gobir, sun dumfari ƙauyen Tsamaye, inda suka kasance mutane tare da kuma sace wasu mutane da ba a san adadinsu ba. Sun kuma kai hari ƙauyen Yamfaruna, inda suka kwashe mutane 22, sannan suka yi gaba zuwa wani ƙauye da ke kusa da shi, suka kuma sace mutane 11. Saboda haka a cewarsa zuwa yanzu a dai akwai akalla mutane 192 suna hannun 'yan bindiga. Baya ga sace waɗannan mutane, Aminu Boza ya ce zuwa yanzu waɗannan 'yan bindiga sun ƙwace hekta-hekta sama da 20,000 na noma daga mazauna yankin. Hana mutanen mu yin noma na tsawon shekaru da dama zuwa yanzu, kuma sama da kaso 92 na arzikinmu yana noma ne. A wani labari makamancin wannan, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya wallafa, 'yan bindiga sun sace hakimi da kuma wasu mutum shida a jihar Kaduna. Labarin ya ce 'yan bindiga sun sace hakimin Garu Kurama da ke ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna mai suna Yakubu Jadi da kuma wasu mutum shida. Har ila yau dai a jihar Taraba, 'yan bindiga sun sace wani sarki da kuma jama'ansa mutum 23. Sa'annan shi ma suka masa bidiyo dai makamancin irin na Sarkin Gobir.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau
Ya buɗe fuskan shi.
Na?
Buɗe fuskan.
Buɗe fuskan ka. Assalamu alaikum al'ummar jihar Taraba. Yau Juma'a. Yau na?
Yi bayanin ka.
Yau muke hannu kwana 3 kenan muke hannu. Mun yi kira ga gwamnati na farko. Mun yi kira ga gwamnati na farko da ta sa hannu ta kawo mana agaji ta ceci rayuwarmu saboda zaluncin da gwamnati ta yi ma wannan al'umma na Fulani. Ta ware su cikin al'umma gaba ɗaya, ta hana su zaman lafiya, ta kore su, ta kashe su, ta kwashe dukiyoyinsu, ta kashe dukiyoyinsu, ta sa su gudun hijira, suka tafi kasan da ba nasu ba, alhali kuma su 'yan Najeriya ne, 'yan Najeriya ma su 'yan Taraba ne. Aka wargadar da su, aka kore su daga asalin inda suka sani, aka mai da su inda ba su sani ba. To ina za su rayu? Za su rayu ne kamar dabbobi? Su dabbobi ne? Ba su da rayuka ne kamar mu? Don haka su suna kukan yadda aka walakanta su, aka walakanta iyayensu, aka mai da su marayu. Su ma sai sun ɗauki fansan wannan abin, ko kuma gwamnati ta kira a zauna tare a shirya, a tabbatar da cewa an daina warayya, an daina son kai, an daina cuta, an daina zamba, an daina munafutan kowa.
Wannan al'amari, idan gwamnati bata tashi ta yi wani abu cikin ɗan kwanakin nan ba, daga yau zuwa gobe ba, mu da muke hannu misalin zai fara zuwa a kanmu tukunna. Mu yadda muke hannu yanzu haka, mu mutum 23, wannan tabbacacciya ne. Idan gwamnati bata tashi ta yi wani abu daga yanzu da nake maganan nan zuwa yammaci, to lalle gobe ka sai dai a ɗibi gawakin mu. Don haka muna roko duk wanda ya ji wannan sako, duk mai imani, duk wanda ya ji wannan sako, muna roƙon shi don darajar Allah ya yi ƙoƙari ya je ya sanar ma wanda yake tare da gwamnati ko gwamnatin karan kanta, saboda a yi wani abu maza maza, a neme su, a zanna da su, a ji damuwansu kamar da na ambata da bakina, don a samu zaman lafiya. Wannan shine babban sako da nake so in tura wannan safiya a madadina da al'umma na Sarkin Kwaji. Mu da muke hannu, muna roƙon al'umma, duk ɗaiɗaikun al'umma, musulmi da Kirista da wanda ma ba Kirista ba, duk da ɗan Taraba da wanda ba ɗan Taraba ba, ya kawo mana agaji na tsira, ya kawo mana agaji na daidaituwa. Allah taimake mu.
To wai ta yaya waɗannan 'yan bindiga suke samun irin wannan gagarumar nasara? To ka san dole sai da informer, kamar yadda aka kama wannan tsohon banza a jihar Katsina, yadda yake aikin infomanci na ba da waɗannan 'yan bindiga bayanan sirri.
Ibrahim Nasarai, Dogon Ruwan 'Yan Magarya. Na yi alkawarin zan gaya ma hukuma gaskiya abin da nake yi daga farko har ƙarshe.
Malam Ibrahim, menene laifin da kake yi aka kama ka?
Laifin infomanci.
Ga suwa?
Ga al'umma na garinmu.
To wa kake yi ma, suwa suka sa ka?
Wasu ɓata gari ne.
Kai, da suwa kake hulɗa?
Barayi ne.
To ba za ka yi min magana wasu ɓata gari. A Malam Ibrahim, A tsawon shekara nawa kai kana tare da wannan barayi?
Yalla. 4.
Tsawon shekara nawa?
4.
Shekara 4. To Malam Ibrahim, ka yadda laifin da kake na infomanci shine dalilin da yasa aka kama ka?
Na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
Malam Ibrahim, wannan laifi da ka amsa ka yadda kana yi, tirsasa ka aka yi?
A'a.
Ka yi ma bayani, ka yi ma hukuma bayani na gaskiya, idan tirsasa ka aka yi ko ba tirsasa ka aka yi ba. Mene ne dalilin da yasa ka ga ya dace ka amsa wannan laifi?
Dai in ba ta haɗin kai da goyon bayan ga musu gaskiyar magana.
Asirinka ya tonu, dubu ta cika kenan.
Eh.
To Malam Ibrahim, da suwa da suwa ne kake wannan hulɗa barayi?
Alhamdulillah.
Da suwa da suwa Ne kawai?
Maza.
Eh, a'a, waɗanda kake ma infomancin suwa ne? Wace daba, ƴan wace daba ne?
Eh, ba daba ba ce suke.
Ƴan ina ne?
Nan gidaje suke.
Wanne gidaje?
Nan kudancin garinmu da wasu kuma can yamma.
Kudancin garinku da yamma?
Eh.
Nan gidajen suke?
Eh.
Akwai daji yammacin garinku da kudancin garinku ne?
Wallahi na karkara ne, gonakai.
To nan suke zaune?
Eh.
Duk barayi ne?
Eh, wallahi.
To da wani ya sunan su da sahon sunayen su?
Na farko akwai Ɗan Ladi.
Ɗan Ladiwa, ɗan ɗan wane ne Ɗan Ladi?
Ɗan Ladi Tukur Mati.
Ɗan Ladi Tukur Mati? To sai kuma wa?
Sai Sani.
Sanuwa?
Sani Tukur.
Shi ma ɓarawon ne?
Eh.
To sai kuma wa?
Sai ɗan ɗan ƴar gata.
Ɗan ɗan ƴar gata, ya sunan shi?
Haka dai ake yawan kiran shi.
Ɗan ɗan ƴar gata?
Eh.
To shi ma ɓarawon ne?
Eh, can unguwar Malam, unguwar Iliya Makeri yake.
Unguwar Iliya Makeri, yanzu haka in aka je za a same su?
Eh, inda ake samun su.
Ina ake samun su?
Kamar Gyaza.
Gyaza?
Eh, sukan zo saye saye.
Eh, a Gyazai?
Eh, da rana.
To.
Amma ba su shigowa garinmu da wuri.
To.
Sai dai Gyaza.
Sai Gyaza.
Eh.
Nan suke shigowa?
Eh, nan suke shigowa.
To Malam Ibrahim, a cikin laifuffukan da kai na infomanci, sau nawa ka kirawo su waɗannan barayi suka zo suka ɗauki mutane? Sau nawa wanda za ka iya riƙewa?
Sau shidda.
Ka tabbata sau shidda za ka iya kira?
Sau shidda.
Akwai fa buƙatar ka yi wa wannan hukuma bayanin dalla-dalla waɗanda ka kira aka ɗauka, waɗanda ka ba da. Ka amince ka yadda?
Eh.
Ka amince ka yadda? To ka fara mu wace ce ko kuma wane ne na farko wanda aka fara Eh.
Ta farko. Aisha.
Aisha wani gari take?
Nan garinmu take.
Ina?
Nan 'Yan Magarya.
Matarwa?
Budurwa ce.
Budurwa ce?
Eh.
An nawa aka fanso ta?
A ba a kai gaba da kuɗi ba sai ta Allah kuɓuto da ita.
Kwananta nawa?
Kwananta ɗaya.
To sai kuma wa?
Sai Jamila.
Sai Jamila, matarwa?
Ita ma budurwa ce.
To an Na'am.
Da aka kama su. Sai suka baje, sai ita suka riƙe ta.
Ita suka kama?
Eh.
Kwananta nawa?
Kwananta ɗaya, na biyu ta dawo.
Nawa aka fanso ta?
Da sun ce 100,000 za a ba su, an ba su 95. Suka sako ta.
To sai kuma wa na uku kenan?
Yawa, sai kuma Rabi.
Rabi ina ce?
Yan nan ce 'Yan Magarya.
Matarwa?
Matar Salisu.
Salisu wa?
Salisu Abdullahi.
To nawa aka fanso ta?
Ita kuma ba a kai gaba da kuɗi ba, ita ma sun kwanta suna bacci ta gudu.
Ta gudo?
Eh.
Kwananta nawa wajen su?
Kwananta 2.
To sai kuma wa?
Daga nan sai Hassan.
Hassan ɗan ina?
Ɗana ne.
Dan uwanka ne ma?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi?
Shi kuma 12,000 aka bada kuɗin mai. Ba a kai ga kai kuɗin ba.
Nawa da suka ce a basu?
Sha suka sai an kai kuɗin mai kana.
Kuɗin mai nawa aka?
12,000.
To nawa suka sa suna a basu?
200,000.
Suka ce a basu?
Eh, bayan kuɗin mai ba.
To sun kashe shi ko gudowa ya?
A shi kuma wannan kuɗin man da aka kai. Shi ne sai aka maido shi.
Sai aka maido shi?
Eh.
To sai a kai dai ka gaya mu gaskiya, ko dai kai kasa a maido shi?
Shi ne nace sai ne waya.
Yawwa, haba.
Sai ne waya.
Kai ka ce su maido shi?
Sai ne ma Ya'u waya.
Eh, Ya'u ka kira?
Eh, na ce Ya'u taimaka mani.
To wani bayani kai ma Ya'u? Eh, yawwa.
Yau abin da ce ma Ya'u, Ya'u, yaran nan naku sun ɗauko man ɗa mai suna Hassan. Ya ce to ka turo 12,000 kuɗin mai. A zuba mai a je wurinsu. Dabar da aka kai shi. An kai shi dabar ɗan ba fashi.
Dabar ɗan ba fashi?
Eh.
Can aka kai shi?
Eh, sai ce ya zuba mai ya je. Amma bai tada shugaban dabar ba. Da bai tada shugaban dabar ba, ya baro saƙo. A gaya masa cewa a maido wannan yaro.
Shi Hassan.
Shi Hassan.
Yawwa, to.
Kuma yana tahowa kuma aka maido shi.
Aka maido shi?
Eh.
To ka ce ya wannan babban uban daba ne shi ma.
Ai yaron Buzara ne.
Ok, yaron Buzara ne?
Eh.
To yanzu ina Buzara yake shi?
Wallahi la Buzara ban san inda yake ba.
To shi Ya'un daidai ina yake zama yake da dabai tashi?
Ya shi gida ne.
Dama na san an ce Ya'u shi wani yanki ne, wani ɓangare daga cikin yaran Buzara ai.
Eh, shi Ya'u ga can kan ya sanya.
Ya sanya?
Eh, can yammacin Ɗan Musa ba.
Yammacin Ɗan Musa?
Eh.
To can yake?
Can aka shi gidan shi yake.
Can gidan shi yake?